وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. الحمد لله. Yau muna safiya na Lahadi, 28 ga watan 12, watan Zulhijja, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 14 ga watan 6, shekara na 2026 miladiya. Wannan shine darasinmu na 16 a cikin littafin Shurutul Hijabi Shar'i lil Mar'atil Muslima na Abi Abdillah Layth Al-Hawali. Allah ya ƙara masa lafiya da albarkar rayuwa. Allah nake roƙo ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwan namu, ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka datar da mu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi, ya rabbal alamin. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalis ɗin, Allah nake roƙo ya haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka ba mu aminci ya rabbal alamin a ƙasanmu, ka taimake mu, ka datar da mu wurin zaɓen shugabanni na gari, ya rabbal alamin. Za mu fara karatu, za mu tashi khatarun yajibu tahdhiru minhu. Amma kafin mu fara, da kwai tambayoyi da za mu amsa insha Allahu azza wa jal. Tambaya ta farko: wani mataki ne mace za ta kai a musulunci wanda za a yi mata sassauci ko sauƙi akan abin da ya shafi hijabi Da sauransu. Kuma menene ƙa'ida a ƙarƙashin haka? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Wane mataki ne mace za ta kai a wannan lokacin zai zamo tana da sassauci, ko shari'a ta mata sassauci wurin ta rage wani ɓangare na hijabinta? To, amsa akan wannan tambayan ita ce da kwai wata aya, mun karanta ayan a baya cikin Suratul Nur. Wannan ayan tana ƙunshe da amsan wannan tambayan, amsa wanda yake cikakke. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa 'alayhinna junahun an yada'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina." Allah ce, "Wal qawa'idu minan nisa," tsofaffi daga mata su ne alqawa'id. Rasa ce ma'anan qawa'id su ne mata tsofaffi waɗanda suka daina al'ada kuma suka daina haihuwa. Allah ce tsofaffi daga mata, sai Allah ya ce, "Allati la yarjuna nikahan," waɗanda ba sa sha'awan aure, wanda ba sa son aure, tsufansu ya kai yanzu ba su da karkata zuwa ga aure. Sai Allah ce, "Falaisa alaihinna junahun," babu laifi a kansu, an yada'na thiyabahunna, su aje wani ɓangare na tufafinsu, su rage wani ɓangare na hijabinsu, amma da sharaɗi, ghayra mutabarrijatin bizina, ba tare da sun caɓa ado ba, sun bayyana kwalliya. A cikin wannan ayan da kwai amsa ƙarara akan wannan matsala, inda Allah ya ce tsofaffi daga cikin mata su ne qawa'id, wanda sun daina haihuwa, sun daina al'ada. Allah ya ce waɗanda ba su sha'awan aure. Ashe kenan ko da tsohuwa ce, in tana sha'awan aure, ko bata wuce lokacin za ta iya yin aure ba, to ita ma abin da yake wajibi a gare ta, ta rufe jikinta. Domin Allah ya ce tsofaffi daga cikin mata wanda ba su da sha'awa, ba su da karkata zuwa ga aure. Allah ya ce babu laifi su aje wani ɓangare na tufafinsu, su rage wani ɓangare na hijabinsu, ko su an musu rangwame. Amma da sharaɗi Allah ya ce ghayra mutabarrijatin bizina, ba tare da ta caɓa ado, ba tare da ta yi kwalliya ba. Shikenan ko tsohuwa ce, ko idan ta caɓa ado, ta yi kwalliya, ko to kuma ya kasance tana da sha'awa na ta ƙara yin aure ko makamancin haka, wannan wajibi ne ta suturta jikinta, ta rufe kanta. Domin Allah ya ce da sharaɗi ba tare da sun bayyana ado da kwalliya. Malamai suka ce saboda duk wani abin da ya faɗi, to yana da mai tsintan shi, ko? Likulli saqitatin laqita. Duk wani abu da ya faɗi yana da mai tsintan shi, da kuma wanda shi irin wannan abin yake so. Musamman a lokaci da fitintunu suka yi yawa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wata hadisa da ta faru kwanakin baya da ɗan daɗewa na wani yaro da aka same shi yana yin ɓarna da mahaifiyarsa. Mahaifiyar ta manyanta. Dukkanin alamu boka ne ya bashi wannan sharrin da laƙanin. Yana yin ɓarna da mahaifiyarsa. Akwai abin da yake zuwa mata da shi wanda take rasa hankalinta gaba ɗaya. To ana cikin lokaci na fitintinu na jarabawa. A irin wannan lokacin da bokaye suke sa mutane su yi abubuwa masu ban mamaki. Inda ko wanda boka zai ce mai ya je ya yi ma mahaukaciya ciki ko ya zina da mahaukaciya. Mahaukata nawa ne za a same su da ciki? Ko? Suna da yawan gaske. To shi yasa a gaba Allah ya ce wa an yasta'fifna khairul lahun. Ma'ana su kange kansu, su kame, su rufe jikinsu, duk da kasancewansu tsofaffi, duk da kasancewansu sun daina haihuwa, sun daina al'ada, shine yafi alkhairi a gare su. Wallahu sami'un alim. Haka dai ina fata amsan wannan tambayan ta fito tangaran. Allah ya ce tsofaffi daga cikin mata waɗanda ba su sha'awan aure, to babu laifi su rage wani ɓangare na tufafinsu, amma ba tare da sun bayyana ado ba. Amma su rufe jikinsu, su suturta kansu, shi yafi alkhairi a gare su. Sai tambaya ta biyu, barakallahu fikum, mace ce ta yi aure da wani, tana da miji, kuma wannan mijin bai kulawa da ita, ɓangaren abinci, ɓangaren kusanta, duka ya faɗi, ya gaza. Asali sai watanni, wata 3, wata 4 bai ma zo wurinta ba. Duk sanda ta yi ta kiran shi zai ce zai zo, zai zo, zai zo. To, daga baya dai ta nemi rabuwa ko makamancin haka, ya sake ta. Suka dawo kuma suka shirya, ya maida ta da niyyan zai gyara wa'incan matsalolin nasa. Bayan ya maida ta ɗin, shi ma dai abin bai canja zani ba, irin abin da shi ne har yanzu. To ƙarshe ta dai yanzu ba ta son shi, ba ta son zama da shi, kuma ta zaɓi rabuwa kawai a rabu. To amma tambaya a nan gurin, shin ya halarta bayan wata 3 ta auri wani, ko ko dole sai ya yi amfani da lafazin saki, ya sake ta? Kun ga inda tambayan take ko? Ita dai yanzu ta yanke rabuwa da shi, ba za ta zauna da shi ba. Amma ya halarta bayan wata 3, wata 1, 2, 3, kawai a ɗaura mata aure da wani, ko ko dole sai wancan mijin ya furta saki? A nan gurin baya halarta. Ko? Baya halarta ta auri wani ko a aura mata wani. In aka yi hakan an yi ɗanyen aiki, an yi babban aiki. Baya halarta. In har yanzu tana matsayin mata ce ga wancan. Dole sai wancan ya sake ta. Bayan ya sake ta ɗin, dole sai ta gama idda. Wannan dole ne. Sai wancan ya yi amfani da lafazin saki. Kuma bayan ya sake ta ɗin, sai ta gama idda. In tana cikin mata masu al'ada, sai ta yi jini 3. In tana da ciki, sai ta haihu. In ƙaramar yarinya ce ba ta al'ada ko ta daina al'ada, sai ta samu wata 3. Daga nan ta gama al'ada, tana da dama ta auri wanda take so. Haka dole sai ya furta saki. Ko kuma tana da dama ta nemi haƙƙinta ko wurin waliyai, wurin na gaba, nemi haƙƙi ko ta ɗaga ƙaran gurin alƙali, ta kawo kokenta kuma ta bayyana matsayinta. Ita kawai rabuwa take so, ba za ta zauna da shi saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A nan gurin ana dama a tilasta shi dole ko ya rabu da ita, tilasta shi dole ya dawo mata da haƙƙinta. Amma ta je ta yi aure kawai, wannan kuskure ne, wannan babban aiki ne aka yi, an yi kuskure babban aka yi haka. Haka sai ta jira saki ko kuma ta nemi haƙƙinta, a sa mijin ya raba auren, ya sake ta kenan. Allah ka datar da mu. Sai tambaya ta ƙarshe, idan aka samu rabuwa tsakanin ma'aurata, aka samu rabuwa tsakanin ma'aurata, wane ne yake da haƙƙin riƙe yaro? Wannan mas'ala ce da ake kallon maslahan shi yaron ko yaran. Wannan haƙƙin yara ake dubawa, ina ne inda ya fi dacewa da su, ina ne inda za su fi samun kulawa, ina ne inda hankalinsu da addininsu da lafiyansu da tarbiyyansu za ta fi samun cika. Abinda malamai suke cewa shine idan aka samu rabuwa, to ƙaramin yaro, ƙananan yara waɗanda har yanzu ba su da wadatuwa daga mahaifiyarsu, suna da buƙatuwa zuwa gare ta, to ƙananan yara idan aka samu rabuwa za su kasance ne wurin mahaifiyarsu, wurin mahaifiyarsu, wurin mahaifiyarsu. Sai dai inda ko wasu dalilai da ba za a bar su gurin mahaifiyar ba, wanda sai da alaƙa da hankali, wanda sai da alaƙa da tarbiyya da addini, akan sami irin wannan. Wani lokaci mutum zai yi auren wacce yana ganin in har ya bar yaran shi a wurinta ko a danginta, lallai za a samu matsala saboda dalilai kaza da kaza da kaza da sauransu. Amma in ba waɗannan, uwa ita ce tafi cancanta da a bar yara a wurinta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani bawan Allah da ya fisge yaro da gurin mahaifiyarsa bayan rabuwa, Annabi ya ce ke kika fi cancanta da wannan yaron muddin baki aure ba, muddin baki aure ba. Amma idan yaro ya girma ko yaro ya yi wayau, ya kai shekarun bambance abubuwa, to zai iya komawa gurin mahaifinsa, ko kuma a bashi zaɓi ya zaɓa, ko mahaifiyar ko mahaifi ya zaɓa. Tare da kasancewan dai ko da yana gurin mahaifiyan, ɗaukan nauyinsa da abin da ya shafi ciyarwa da makaranta da sauransu yana kan mahaifinsa ne, saɓanin yadda wasu iyaye suke yi, su bar mata da yara ai ta fama, ai ta shan wahala. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Za mu shiga karatunmu na yau kai tsaye. Bismillah. Malam ya ce khatarun yajibu at-tahdhiru minhu, hatsari wanda yake wajaba a yi hattara daga gare shi, a yi hattara ko a tsawatar daga gare shi. Ahibbati fillah, malam ya ce masoyana domin Allah, hunaka amrun yajibu at-tahdhiru minhu, akwai wani al'amari wanda yana wajaba a yi kafa kafa da taka tsantsan daga gare shi, a tsawatar. Wa huwa ihmalu kathirun min ar-rijali limas'alati lubsi nisa'ihim lil hijab ash-shar'i.
Wa huwa ihmalu kathirin min rijal, shine yin watsi da sakaci na da yawan mazaje, li mas'alati lubsi nisa'ihim lil hijabi shar'i, ga mas'alan sanyawan matansu su rinka sanya hijabi na shari'a. Allah shine sakacin da yawa daga cikin mazaje ga mas'alan matansu su rinka sanya hijabi na shari'a amama ikhwanihi wa aqaribihi, a gaban ƴan uwan shi mijin da danginsa. Wannan mas'alan mun ɗan tattauna akan ta a kwanakin baya ko? Sakaci da wasu mazaje suke yi wurin barin iyalansu ba su sanya hijabi, ba su suturta jikinsu a gaban ƴan uwansa da kuma danginsa. A gaban ƴan uwansa da danginsa. Ko kuma mace bata ma san cewa ƴan uwan mijinta ba muharramanta ba ne, sai ga tana bayyana a wani irin yanayi na ado da kwalliya a gabansu, har su zo gurinta su shigo, ko kuma in ta je gidan mijin, gidan iyayen mijin wanda da kwai ƴan uwan shi, sai ta saki jikinta kawai, ta buɗe jikinta. Wannan kuskure ne. Malam ya ce wa kam min mushkilatin wa khiyanatin lizawj, mishkiloli da yawa nawa aka samu da ha'inta lizauja ga mata, ma'a akhi zawj, tare da ɗan uwan miji, wa aqaribihi, da danginsa. Wannan fitintunin ba masu da iyaka, suna da yawan gaske. Fitintunu da aka samu na ha'inci da cin amana tsakanin ɗan uwan miji da matarsa, wan miji, ƙanin miji, ɗan amminsa da sauransu. Da kuma wasu da yawan mata ma ba su san da wannan haramcin ba. Wa hadha bisababi adami iltizam bil hijab shar'i. Allah ya ce hakan ya faru ne saboda rashin lizimtanta da hijabi na shari'a, wa tasahulir rijal fi hadhihi al mas'ala, da sakacin mazaje a wannan mas'ala. Miji zai iya kawo ƙanin shi ya zauna a gida ko ya yi masa ɗaki, shi baya zama da sauransu. A wasu guraren akan sami irin flat ɗin nan mai ɗakuna a ciki, ko wani mijin sai ku ga ya ba ƙanin shi, wanda ƙanin baligi ne ko makamancin haka, ɗaki a cikin wannan gurin, kawai ɗan hanya ne zai rinƙa raba su. Wani mijin kawai sai dai ya dawo ya ga ƙanin shi ko makamancin haka a cikin gidan shi yana fira da matarsa. To lallai wannan ya saɓa ma shari'a, wannan kuskure ne. Tabbas wannan kuskure. A da akan yi har wasan ƙanin miji ko? Wasan ƙanin miji. Malam ya ce, fa ya ikhwati, ya ƴan uwana, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shabbaha dukhul ar-rijali ala zawjati akhihi bil maut. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shigan mutum wurin matan ‘yar uwarsa da mutuwa. Lalle wannan mas'ala babba ce ko? Annabi ya kamanta shigan mutum wurin matan ‘yar uwarshi, matar ƙaninsa ko wansa, ya kamanta wannan shigan da mutuwa. Li khuturati hadha al-amr, saboda hatsarin al'amarin. Fa an Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amir, Allah ya kare da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Iyyakum wad-dukhula 'ala an-nisa. Annabi ya ce ka shaidunku da shiga wurin mata. Ka shaidunku shiga wurin mata. Mutum ya shiga inda mata suke, mutum ya shiga wurin mace. Faqala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga Ansarawa mutanen Madina ya ce, ya Rasulullahi afara'aita al-ham, ya manzo Allah ka bani labari me kake gani kan dan uwan miji? Shine alham, dan uwan miji, kaninsa ko wansa. Qala, sai annabi ya ce alhamul maut. Annabi ya ce alhamu mutuwa kenan. Annabi ya ce alhamu, annabi ya ce mutuwa kenan. Wakali yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alham, annabi ya ce mutuwa kenan. Ba wai ana nufin mutuwa a haƙiƙa ba, a'a, abinda annabi yake nufi shine ƙololuwa wurin tsawatarwa da hani kan shigan ɗan uwan miji wurin matarsa sai in da shi ne. A takan da abubuwan da mutum yanzu zai ɗauko wasu za a ce ya tsananta ko za a jefe shi da ɗan tsanani a addini, kuma ba haka ba ne. Ma'ana hatsarin shigan ɗan uwan miji gurin matarsa ya fi hatsari daga shigan wani manisanci wanda ba shi ba. Domin mutane sukan yi sakaci da nuna halin ko in kula da ɗan uwan miji. Inda wani zai shiga gidan wani ana gani me za a ce? Za a yi wannan. Amma shi wancan zai shiga ya gama abin da zai yi, za a gama samun matsala, ba wani mai kawo wani abu a rai, ai ɗan uwan shi ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, ya shiga ya keɓe da ita. Ƙarshe sai fitina ta auku. Imam Nawawi ya ce ai annal khawfa minhu akthar min ghairi, tsoro da ake ji daga ɗan uwan miji yafi na waninsa, yafi na waninsa. Wannan sahabi ya ce afara'aita alham, ya manzo Allah me kake gani, ka bani labari dangane da ɗan uwan miji yaya. Annabi ya ce alhamul maut, hamu mutuwa kenan. Ba ma'anar hamu nan malamai ce qaribu zawj, ma'anar hamu shine makusancin miji, dan uwan shi, ka akhihi kaman dan uwansa, wa ibni akhihi da dan dan uwansa, wa ibni ammihi da dan amminsa. Wa 'ala ar-rajuli an takuna ladayhi ghiratun 'ala irdihi. Malamai ce ya wajaba ga mutum ya zama yana da kishi akan mutuncinsa, ko min zaujatihi daga matarsa, wa ukhtihi da ƴar uwarsa, wa bintihi da ƴarsa, sai zama yana da kishi akan su. Malam ya ce wa min aghrabil qisas allati qara'tuha, na daga cikin mafi ban mamakin kissoshi da na karanta, fi ghiratir rajuli ko ghayratir rajuli, a cikin kishin namiji. Ko ana so mutum ya zama mai kishi akan iyalansa. Anna mar'atan ikhtasamat ma'a zawjiha, lalle wata mata ta yi husuma tare da mijinta, ko ila qadi, suka je wurin wani alƙali. Ana ta daga ƙaran mijinta zuwa alƙali. Anna mar'atan ikhtasamat ma'a zawjiha ila qadi, lalle wata mata ta yi husuma tare da mijinta zuwa wurin alƙali. Idda'at ala zawjiha sadaqan qadruhu 500 dinar, ta yi da'awan sadaki ga mijinta gwargwadon wannan sadakin dinari 500. Dinari 500 a wannan lokacin namu kuɗi ne mai yawan gaske. Dinari 500 a wannan lokacin namu kuɗi ne mai yawan gaske. Domin kowane dinari ɗaya a yanzu ya tasamma kusan miliyan 1. Ko? To mu buga kusan dinari 500. Kuɗi ne dai mai yawa.
Wa qalat, tace ma sallamahu li abadan, tace wannan mijin bai bani sadaki na ba har abada, bai bani ba. Ana ya aure ni ba tare da ya bani sadaki ba. Sadaki kuma kai muka sani haƙƙin mace ce, dole miji ya bata sadakinta. Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Fa ankara az-zawj. Na'am.
Ya rasu hannun 'yan iskan nan.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم أجرنا في مصيبتنا خيرا. إن شاء الله za mu bayani a ƙarshen darasi. Fa ankara az-zawj, sai mijin ya musa, ya ce shi ya bata sadaki. فجاء الشهود الذين حضروا مجلس العقد, sai shaidu wayanda suka halarci majalisin ɗaura auren suka zo. Faqala ash-shuhud, sai shaidun suka ce nuridu an tuzhira lana wajha, muna so wannan mata ta buɗe mana fuskanta, hatta na'lama annaha zawja, ta yanda za mu fahimta dan mu fahimci ita ce dai matan. Mana muna so mu ga fuskanta dan mu tabbatar ita ce muka yi shaidan aurenta ko ba ita bace. Falamma sami'a az-zawju dhalika sarakh, sanda mijin ya ji wannan sai yayi ƙara. Wa qala, ya ce la taf'alu, kada ku yi haka. Hiya sadiqatun fi ma tad'ihi, ta faɗi gaskiya shi abin da take faɗi, ana abin take da'awa gaskiya ne, ban ba ta sadakin ba. Ba wai dan bai batan ba ko ya yadda bai batan ba, dan bai yadda su ga fuskanta. Yuridu bidhalika siyanata zawjihi, yana nufi da hakan ya tsara matarsa min an yaraha rijal, daga maza su ganta. Tare da cewa akwai guraren da aka halarta a ga fuskan mace ko? Akwai gurare. Daga ciki da kwai kamar yadda malam ya kawo a nan da muka kalla, malam ya ce barakallahu fikum, unzuru. Malam ya ce wa shar'u abaha fi hakaza fi mithli hadha an-nazr ila al-mar'a. Shari'a irin wannan gurin ya halarta a kalli mace, ka ru'yati rajuli liwajhi al-mar'a fil khitbah, kamar inda miji zai kalli fuskan matarsa wurin neman aure, wa fi shahadati, da wurin shaida, wa ghairiha, da waninsa wurin magani da sauransu. Amma tare da haka wannan mijin ya ce in dai sai sun ga fuskanta, to shi kawai ya yarda zai biya wannan kuɗin, kuɗi mai yawa irin wannan. Falamma ra'at az-zawjatu dhalika minhu, sanda wannan matan ta ga haka daga gare shi, wa annahu fa'ala dhalika liyasuna wajhaha min ru'yati ash-shuhud, kuma yayi hakan ne dan ya tsara fuskanta daga ganin masu shaida. Qalat, sai ta ce huwa fi hillin min sadaqi, shi na yafe masa sadakin. Ya huwa fi hill, ana na warware shi, na yafe masa wannan sadakin fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Shi sama da sha daga ci abin ban mamaki da ya karanta kan kishin namiji ga matarsa. Daga wata mata da ta yi husuma da mijinta, abin har ya kai su zuwa wurin alƙali. Ta yi da'awan cewa mijinta bai bata sadaki ba, ko bai bata gaba ɗaya ba, ko bai cika mata ba. Dama akan yi aure haka ko? Akan yi aure sadaki zamo bashi. Ta yi da'awan zai bata dinari 500, kuɗi ne mai yawan gaske, miliyannin kuɗaɗe. Sai shi kuma ya musa. To sai shaidu da suka halarci ɗaurin auren suka zo, sai ce to yanzu muna so a nuna mana fuskanta ita matan don mu tabbatar ita ɗin ce dai ko ba ita ɗin ba ce. An gane? Ita ce ko ba ita ba ce. Sai namijin ya ce ina, ba za a yi haka ba.
Abin da ta faɗi gaskiya ne. Ba wai ya yadda tana bin shi ɗin ba, a kawai saboda bai yadda ga fuskanta bai ce gaskiya ne, zai biya. Ita kuma wannan mata da ta ga gaskiyar mijinta da yanda yake santa, da yanda yake ƙoƙarin kare ta da tsare mata mutunci, bai da ko fuskanta a gani ba, ita ce ta yafe masa duniya da lahira. Wannan ce fa nasihati laki ya ukhti muslima, nasiha na a gare ki ya 'yar uwa musulma, la takuni kashauki. A ce kada ki zamo kamar ƙaya, yu'zi nafsahu wa yu'zi al-akharin, yana cutar da kansa kuma yana cutar da sauran mutane. Kun ga ƙaya tana cutar da kanta kuma tana cutar da sauran mutane. Fa innal jamala fitnatun laki, lallai ki sani kyawu fitina ne a gare ki, jarabawa ne, jarabawa ne. Farhami shababa ta'iha fi hadha zaman, haka ki yi rahama, ki ji tausayin matashi wanda yake ɓatacce a wannan zamanin. Ko ki ji tausayin mazaje wanda suke ɓatattu a wannan zamanin. Kada ki zamo tamkar abin farauta da kike farauto mazaje da shi. Yanzu wasu mata da yawa sukan samu wani jarabawa, ko iyaye ne, in suka ga yarinya ta yi manema da yawa, sai a rinka jin daɗi ana cewa ta yi farin jini.
Farin goshi.
Haka ake so, kaza kaza. To ƙarshe sai ga galiba ne wacce ta yi manema da yawa, garin zaɓa sai a kuskure. So da yawa duk wacce ta yi manema da yawa, don ba a yi wasa ba, sai ku ga ya zai mata fitina, an samu jaraba. Daga baya a ce kai ɗin nan su wane fa sun zo, wane ma ya zo, wane ma ya, wane ya, aka baka kai kuma gashi an samu wani. Aka yawan manema jarabawa ne. Mace ta yi addu'a a duba wanda ya cancanta. In dai mace ta samu maneminta tsakani da Allah kuma ya cancanta, a auren mata da shi. Kada a tsaya a riƙe a tara manema da yawa, yi kaza, a yi kaza da sauransu. Wa'lami ya ukhti anna tabarruja yu'addi ila an-nar. Ki sani yake yar uwata, lallai tabarruj, bayyana ado da kwalliya, zai kai mai yin shi zuwa wuta, ko yana kaiwa zuwa wuta. Wa yamna'uki min ra'ihatil janna, kuma zai iya hana mace samun ƙanshin aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahli an-nar, nau'i biyu ko ɓangare biyu na mutane, min ahli an-nar, suna daga wuta, suna daga cikin 'yan wuta. Allah ka tsare. Akwai nau'i biyu na daga mutane suna daga 'yan wuta. Lam arahuma, annabi ya ce ban gansu ba. Qaumun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar. Na farko wasu mutane ma'ahum siyat, tare da su da kwai buloli, ka adnabil baqar, kaman bindin shanaye, kamar yadda muka bayani a baya ko. Nabi ce da na farko su ne wasu mutane da suke ɗauke da buloli kaman bindin shanu saboda girman bulalan da ban tsoronta. Yadribuna biha nas, suna dukan mutane. Wasu sun fassara su da su ne 'yan sanda, wasu sun fassara su da su ne fadawa na sarki, wanda su kawai mai sarki yake so, me ake so, ko da ya saba, za su daki kowa kan sarki. Za su yi sun yadda shi suke su rasa lahiransu wurin gina duniyan sarki da shugaba. Wa nisa'un kasiyatun ariyat, da kuma mata wanda suke kasiyat, sun sa kaya amma ariyat, tsirara suke, to da kayan bai kulle inda ake so ya kulle ba, saboda kayan matsatse ne yana nuna jikinsu, saboda kayan shara-shara ne ana ganin jikinsu. Mumilatun ma'ilat, mumilat masu karkatarwa ne, ana suna Masu karkatarwa ne ta hanyar koya ma wasu irin wannan mummunan shiga. Masu karkatarwa ne ta hanyar karkato da zukatan maza zuwa gare su, suna cutan maza, suna yaudaransu. Ma'ilat, sa'annan karkatattu ne a cikin tafiyansu da ayyukansu. Ru'usuhunna, kawunansu, ka asnimatil bukhtil ma'ila, kaman tozar raƙumi ne wanda ya karkace. Ana sun kima wani abu a kansu, sun ɗaura shi. Kan yayi tsini zaka sha suna da gashi ne kuma kamar haka, alhalin yaudara ne. Annabi ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su samu ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Lallai ƙamshin aljanna ana samun sa tun daga tafiya kaza da kaza da kaza. Wa nasihatu laki ayyatuha almuslima, nasiha a gare ki yake musulma, da'i intiqadan nas, ki bar maganganun mutane. Wasu da yawan mata sukan ƙi sa hijabi ko su shiga da ya kamata, wasu da suna jin tsoron intiqad, naƙadi na mutane, maganganun mutane, wa hisabihim, da hisabinsu. Duk ki bar wannan, ba ruwanki da mutane, ba ruwanka da wani, domin kabarinka daban nasu daban. Fa inna hisaballahi ashaddu wa a'zam, domin hisabin Allah shi yafi tsanani kuma shine yafi girma. Was'i da'iman ila mardati, ko da yaushe ki rinƙa yin ƙoƙari zuwa ga samun yardan Allah. Wala sawfa tajidina wa anti ta'azzamina ar-ruju'a ila Allah, kuma da sannu tajidina zaki samu, wa anti ta'tazimina ar-ruju'a ila Allah, alhalin kin yi azma, kin kulla damaran komawa zuwa ga Allah, to zaki samu kaifa wa anna Allah faddalaki wa akramaki, zaki fahimci yanda Allah ya faddala ki akan sauran mata da suke bayyana jikinsu, wa akramaki, kuma Allah ya karrama ki. Wa alami anna ta'ata Allah war rasul, ki sani lalle yi wa Allah ta'a da manzansa, birtida'il hijab, ta hanyar sanya hijabi, yudkhiluki aljanna, zai shigar da ke aljanna. Wa ma'siyatiki lahu fi tabarruj, saba wa Allah da kika yi wurin bayyana ado da kwalliya, wa adam iltizam bishurut, da rashin lizimtan sharuɗa ash-shar'iyya na shari'a, lil hijabi, ga hijabi, yudkhiluki an-nar, zai shigar da ke wuta. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce dukkan al'umma na za su shiga aljanna sai dai wanda kawai yaki. Qila wa man ya'ba ya rasulullah, aka ce wane ne wannan wanda zai ki din ya manzon Allah, wane ne zai ki shiga aljanna? Qala, annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun ta'a zai shiga aljanna. Kuma ce in ta sa ijabi ta yi wa Allah ta'a, ta yi wa annabi ta'a. Wa man asani dakhala faqad aba, duk wanda ya saba wa annabi to ya ki shiga aljanna kenan, baya so ya shiga. To daga ci duk wacce ta ki sa ijabi to kan ba ta so ta shiga aljanna. Wa alami, ki sani, anna man yanzuru ilayki la yuridu illa almut'ata faqat. Ki sani lalle wannan fa wanda yake ganin ki ba wani abu da yake nufi kawai sai dai ya ji daɗi, ya mai da ke abin jin daɗinsa, ya kalle ki ya ji daɗi. Wa yakhda'uki bi kalamihi, ya ruɗe ki, ya yaudare ki da kalmominsa. Fa innana fi zamani dhi'ab, malamai ce muna cikin wani lokaci na kirakecai, jami na kirkeci ko kirakecai. Wal qillatu fihim sadiqun, kaɗan ne masu gaskiya daga cikin maza. Da yawa mata nawa ne aka yaudare su, mata nawa ne aka hayance su, kullun jin irin wannan labaran kake. Mace tana tare da wani, ta sake jiki, ta bayyana masa komai, ta gaya masa komai, ya nuna zai aure ta, daga baya yaudare ta. Wannan bai da iyaka. Akwai matan da wani lokaci in sun rabu da wani, babba abin da ke damun su shine irin barnan da suke da shi a baya. Ta tura mai hotunanta, ta tura mai har yanda wasu ke cewa ɓangaren jikinta, ta da wasu ɓangarori na jikinta wanda haramun ne, haramun ne dukkanin haramci.
Ɓangaren jikinta ta ɗauka ta tura mai, amma kuma daga baya bai aure ta ba. Ba inda bai taɓa a jikinta ba, amma daga baya bai aure ta. Kai wata ma sun yi alaƙoƙi marasa kyau ko? Daga baya kuma ya ƙi aurenta. Kai wani saboda lalacewa ya kai lalacewa, ya ajiye hotuna ko fefe na bidiyo ko wani abu na ɓarnan da suka yi. Bai aure ta ba kuma ya yaɗa. Kan abubuwan ana cikin wani irin yanayi, ta ko'ina ne matsalolin. Ba mazan ba, ba matan ba, ba iyayen ba, ba yaran ba, kowa na da matsala. Ba wanda zaka iya wankewa ka cire shi a ciki. Babu wani wanda zaka ce wai shi ya sha, a ita ce mai gaskiya, to a ina take da gaskiya? A ina take da gaskiya? Shi ne kaza, to a ina yake da gaskiya? Kawai dai mutane kullum in ka kalli halin da mutane suke shi, dole ka tausaya musu. Domin asalin ciwon mutane ba shi ba ne wannan ɗinsu. Kullum da an ɗan yi tafiya sai an nemo wani abu da za a yi ta gwara kan mutane da shi. Wa'incan su mara masa baya, wa'incan su mara mata baya, wa'innan su fito su yi kaza, wa'innan. Daga baya kuma sai abin ya zo ya mutu ya kwanta. Amma dai in ka kalli abin ta fuska na adalci, ba wani wanda ya fita. Iyaye, yaran, ita ɗin, shi, kowa ma yana ciki. Sai dai kawai addu'a da fatan Allah ka cin mana ko? Allah ka riski al'umman a irin wannan yanayi da abubuwa sun fara sakwarkwashewa, suna nema su ƙwace, ana ji ana gani. Ana ji ana gani. Abubuwa na nema su ƙwace. Kullum kisa-kisai ne ga su nan kala-kala. Wani in ka ji sai kanka ya kusa bugawa. Sannan ake ce min wata yarinya tana tare da wani, sun daɗe sosai. Yadda da wannan ya nuna zai aure ta, ta ɗau kuɗi mai yawan gaske, kusan miliyan nawa ne, ta bashi. Tun daga nan da ya sa kai ake cewa komai shi ke. Ba aure ba kuɗi, ta fito tana kuka, a nema mata haƙƙinta, an yi mata kaza. Wasu abubuwan sai ka rasa, to wai ya aka yi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce, fa innana fi zamani dhi'ab. Malam ya ce muna cikin lokacin kirakece. Wal qillatu fihim sadiq. Kaɗan ne cikin maza masu gaskiya. Sa kuskure ne babba iyaye suke sake yarinyar su ga wani. Sake shi. Su sake ta ga wani. Ya ɗauke ta, yayi kaza, yayi kaza. Su yi yawo.
Su wawaye ne suna son maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, da sunan cewa kaza kaza da sauransu. Da sunan cewa ai yarinyar su wayayya ce, yarinyar su ta yi karatu, yarinyar su ba za ta taɓa kaza ba. Wannan duk ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne. In ita tana da wayo, to su ma wayancan shaiɗan ai suna da wayo. Sun ƙware wurin wayo. Yanzu da akwai hanyoyi da matasa ke bi gurin dilmiyar da ƴa mace. Hanyoyi mai yawan gaske. Hanyoyi na magana, hanyoyi na asiri, hanyoyi na sa abu a ruwan sha, hanyoyi na barbaɗa abu, hanyoyi na kaza, duk gashi nan. Sai tafiya ta yi nisa a dawo ana kuka, ya ci amanan ƴarmu, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Wannan ce fahdhari shadidal hadari minhu, ki hattara mafi tsananin hattara daga irin waɗannan mayaudara. Fa innahum yuriduna minki iffatiki, mutuncinki suke so daga gare ki. Mutuncin suke so daga gare ki. Wa ba'daha yarmunaki, bayan duk an gama wannan kuma sai su yi wurgi da ki. Wannan shine abin da ke faruwa. Bayan duk an gama wannan, ba inda bai taɓa a jikinta ba, ba inda bai sani a jikinta ba, ba irin alaƙan da ba su yi ba, hotunanta komai, daga baya kuma sai ya wurgi da ita, ba aurenta zai yi ba. Fatakuni minal khasirin, shikenan ki kasance daga cikin masu asara. Ya ukhti muslima, ya ƴar uwata musulma, la tuti'i kalama haula, kada ki yi ta'a da biyayya ga zancen waɗannan alladhina nasullaha fanasiyahum, wanda suka mance da Allah, sai Allah ya manta da su shi. Allah ya watsi da lamarinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa innama ati'i Allah, ki wa Allah ta'a. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, Wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum. Kada ku kasance kamar waɗanda suka mance da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ana Allah ya mantar da su duk wani maslaha na kawunansu, duk wani abu mai amfani na kawunan, suka shiga ɗimuwa. Ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Za mu dakata a nan, a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. In Allah da gobe za mu kulle wannan dauran namu, gobe za mu gama wannan littafin a darasi 17 kenan da yardan Allah. Haka gobe ne ranar kullewa insha Allahu azza jal. Jibi za mu dawo karatu, kuma insha Allah daga ranar Alhamis za mu fara darasin dare. Tunda mun gama daura, daga Alhamis za mu fara darasin dare, jibi kuma za mu dawo karatun asuba. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka lulluɓe mu da rahamanka. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. آمين يا رب، يا رب، يا رب، يا رب العالمين.